Da abin da yake tunda dama abin da yake tabbatar da auratayya abubuwa ne guda biyar.
Wanne da wanne akan
Ba zai taɓa yiwuwa a zo ya aure ba sai da sadaki.
Dole.
Ba zai yiwu ba sai da shaidu.
Biyu kenan.
Ba zai yiwu ba sai da su kansu ma'auratan sai an samu. Ba zai yiwu ba sai da waliyin amarya, domin shi ango yana iya karɓar kayansa da kanshi. Duk da dai mu al'adar mu kuma akwai nauyi matuƙa ƙwarai da gaske a ce kai ne zaka zo ka zauna a gaban uban amarya ya baka ka karɓe. To saboda haka mu yana mana wahala wannan matuƙa ƙwarai da gaske, amma ba wai ya zama to haramun ba ne a cikin shari'a ta Allah. To sannan kuma abu na gaba siga, shine a nema A kuma bayar.
A baya.
To duk inda aka samu wannan, wannan shi ya kassara al'amarin zina. Wanda da ya samu wannan, saboda haka ba mazinaci ba ne. In an gan shi da mace, to wannan an san matarsa ce. Aka ganta da mutum, saboda haka an san wannan cewa mijinta ne. Sannan a cikin al'umma takan zamanto daban, domin yanci ta samu. Za ka samu mata ƙawayenta, wannan ta zo ta ɗan dafa ta, dafa wai na taya murna ne, na jin daɗi ne. Kana kallon yadda maza suke runguma junansu, wani angon fa sama ake ɗaga shi Saboda murna da farin ciki, yau Allah ya yanta shi saboda me ya samu waɗancan ni'imomi.
saboda murna.
To nutsuwa takan zo masa. Allah ya sanya nutsuwa domin ka samu nutsuwa, ka fahimci ka fita daga cikin wani irin ƙangin wahala, rashin jin daɗi, matsala kan matsala. Yanzu sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya yanta ka. Wannan ita ce nutsuwa da ka fara samu na farko. Na'am.
Mun ji yadda aure yake da kuma yadda ya kamata a ce a kwaɗaitar da su matasa, musamman wanda ba su aure. To akan makallahu, kafin ya auren, musamman barin fara ta kan maza kafin dawo kan matan, wani matakai kamata ya fara bi?
To, matakaiya wajen neman aure, abu na farko anniyatu sadiqa. Wato kullun zuciyar ɗan adam ya zamanto cewa kana da kyakkyawan niyya, niyyarka ta gaskiya ce. Idan zaka ga mace yanzu za ta zo ta wuce, za ka ga kowa da dalilin da ya sa yanzu ya je ya nemi aurenta. Idan mun kai mu uku yanzu sai muka ganta ta zo za ta wuce, wannan watakila magana ta yi, sai maganar kawai ta bashi sha'awa, ya ce kai wannan tana da hankali, maganganunta akwai mutunci a cikinsu. Wani kuma ya kallo ta saboda aka nunar rana ce ko kuma nunar kanti, saboda haka ta ɗauki haske, fara ce, sai ya ce to shi wannan fafarin ya yi masa.
Fau.
To kaga kowa da dalilinsa.
Ƙwarai kuwa.
To wannan niyya ta sadiqa da ake so, niyya ta gaskiya, ita ce za ka yi aure don Allah, ka sa wa zuciyarka domin Allah za ka yi. Wannan bai hana cewar ka kalle ta kaga wasu abubuwan da ya maka, ko tsawonta ko kuma tsaka-tsakiyarta, ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba, watakila tana da diri, watakila dai akwai wani abin da ɗin ya baka sha'awa da za ka yi aurenta. Amma duk da yadda za ka aure ta, ya zama da dan Allah za ka aure ta. Amma a matsayinta na mata arziki, mata kirki, sai ta ce wallahi Ubangiji ba zai taɓa bari ka wulaƙanta ba.
Gaskiya ne.
Sai ta fara jero masa, ta ce saboda kana kula da marayu, kana karɓar baƙi, kana zumunci, kana kaza, kana kaza. Wannan abin ta dinga tuna masa, sai hankalinsa ya kwanta.
To akan kala gurguje, sai shi ma dai bayani ne dai akan haƙoƙin da aka faɗa namiji a baya da yake neman ƙarin bayani akai, to kuma ka riga ka yi yanzu bayani akan sa.
To masha Allah.
Kuma sai magana akan tambaya ta ƙarshe da aka kenan, magana akan mai addini. Shin za ga wani gidan suna da ita matar gidan ita ce mai addini, iyayen su ne masu addini, amma yar kuma an samu matsala, ko kuma yar ita ce alhamdulillah ga ta da addini, amma kuma iyayenta fa sai a Wanne ya kamata a bi?
Ba dattijai ba ne. To ala yi halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ya dai akanta. Yanzu da ita zaka zo ka zauna, da ita zaka yi rayuwa, ita ce makusanciyarka. To ita aka ce ka duba addininta. Sannan zai yi wahala a ce ta zama nagartacciya kuma iyayenta ba zamanto nagartattu ba, domin dai su suka tarbiyyantar da ita ta zamanto abin da ta zama. Illa iyaka ana samun kaga iyaye ne ko mata ko mazan wanda ake cewa masu idan cin naira. Saboda haka in ka ba su za su yaba maka, idan baka ba su ba babu ruwansu da kai. In neman auren suka zo, in ma ka ce ba za ka yi ba, saboda hakan aka shuna maka wani abu, sai ka ce a wannan dan arziki ne, saboda haka a zuwa aura masa. To a taƙaice, a nemi yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan yar dai in ta zama mai tarbiyya ce, ka je ka zauna da ita, ba za ka samu matsala tare da ita ba. Dan iyayenta ko da kafirai ne misali, yanzu ita ko musulma ce kuma tana da ɗabi'ar kirki, ai za ka aure ta, kuma za ka yi ƙoƙarin ka ja kayarka kusa da ita. Yanzu fa sai ta fi shaƙuwa da kai. Da mahaifiyarta ce fa take rungume ta, Ta ba ta nono ta sha, ko yanzu ta dawo shimfiɗar kuɗi da kai da ita, mu'amalar ku tare kuke yi kai da ita. Don haka sai ta fi jin maganar ka akan jin waccan maganar. Don haka maganar iyayenta, ko da misali suna da matsala, in Allah ya yarda in ka ja kayarka a hankali, wannan babu matsala. Ballanta na ce tana da addini, duk tana da addini shikenan. Abu ne dai mai kyau ya zama da duk sanda za ka yi aure ka duba gidan dattawa, wato ma'ana mutanen da suke da cikakkiyar tarbiyya da sanin ya kamata. Idan ko da kun samu matsala, saboda haka to za ka ga cewar su ƙoƙari suke su daidaita, Amma ba za su yi ƙoƙarin cewa su farraka ku saboda haka a samu matsala, to ba za su yi wannan ba da izinin Allah.
Su wannan iyaye.